Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallo za ku kalli labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Jam'iyyar APC ta ƙasa, wato jam'iyyar APC ta ce babu wata haɗakar jam'iyyu da za su ci galaba akan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa Ali Ndume ya ce ba shi da wani shiri na ficewa daga jam'iyyarsa ta APC. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Delta ta samu nasarar hallaka masu garkuwa da mutane huɗu a jihar. Wasu rahotanni a jihar Filato sun bayyana cewa an hallaka wani uba da 'ya'yansa biyu a jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau dai muna Asabar 14 ga watan Shawwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 12 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, sai ku biyo mu don jin cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran tare da ni Mansur Umar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa dukkan wata dunƙulewa waje guda da jam'iyyun adawa a ƙasar nan za su yi, hakan ba zai sanya jam'iyyar APC ta gaza samun nasara ba a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Shugaban jam'iyyar ya bayyana hakan ne a yau Asabar a jihar Kaduna lokacin da ya jagoranci shugabannin jam'iyyar ta APC wajen kaiwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke jihar ta Kaduna. Ganduje ya ce dukkan wata haɗakar jam'iyyu a ƙasar nan wato dukkan wata haɗaka da jam'iyyun ƙasar nan za su yi, hakan ba zai yi tasiri ba a kan jam'iyyar ta APC. Shugaban ya ƙara da cewa ziyarar da tsohon mataimakinsa wato tsohon mataimakin wato shugaban ya ƙara da cewa ziyarar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar wato shugaban ya ƙara da cewa ziyarar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da wasu tsoffin gwamnonin ƙasar suka kai wa Buhari ba ta tayarwa da jam'iyyar hankali ba, duba da cewa suna son ƙulla wata alaƙa wadda ko kaɗan ba za ta taɓa yin tasiri ba. Har ila yau Ganduje ya ƙara da cewa sun shirya tsaf tare da yadda za su ɓullo wa lamarin, inda ya ce ba zai ce komai ba akan abin da za su yi. Ganduje ya bayyana cewa a halin yanzu jihohi 21 na ƙasar nan na ƙarƙashin mulkin APC, yana mai cewa har yanzu jam'iyyar na kallon ƙarin wasu jihohin, inda ya ce ko wasu gwamnonin jihohin da ba APC ba da wato da ba APC ce take mulkar su za su dawo jam'iyyar ta APC, ko kuma jihohinsu su dawo ƙarƙashin ikon jam'iyyar ta APC ta hanyar gudanar da zaɓuka. Sannan Ganduje ya bayyana cewa sun ziyarci tsohon shugaban ne domin bayyana masa irin nasarorin da kuma ci gaban da jam'iyyar ta APC ta samu tun bayan barinsa kan karagar mulkin ƙasar, tare da kuma tabbatar masa da ƙudurinsu na ci gaba da ayyuka don jam'iyyar ta ci gaba da samun nasara. Ganduje ya ƙara da cewa za kuma su dinga sanar da Buhari irin halin da jam'iyyar ke ciki. A nan kuma sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, Sanata Ali Ndume ya bayyana cewa ba shi da wani yunƙuri na ficewa daga jam'iyyarsa ta APC zuwa jam'iyyar SDP. Ndume ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a ta cikin shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels. A cewar sanatan, ba shi da wani shiri na komawa wata jam'iyya a ƙasar, duk kuwa da yadda ake yaɗa cewa wasu manyan jam'iyyar ta APC na shirin ficewa daga cikinta. Kazalika Ndume ya bayyana dalilin da ya sanya wasu fitattun 'yan jam'iyyar APC ke shirin ficewa daga cikinta.
Inda suna yin hakan ne sakamakon rashin kulawa da buƙatunsu ko kuma sanya su a cikin sha'anin gwamnati da suka dafa wajen ganin an kafa ta. Har ila yau ya ce gaza biya wa 'yan jam'iyya buƙatunsu hakan ne ke sanya su gaza zama guri guda a cikin jam'iyyar. Ndume ya ƙara da cewa jam'iyyar APC na iya shiga cikin damuwa matuƙar zargin da ake yi ya tabbata na komawar wasu 'yan jam'iyyar cikin jam'iyyar SDP. A nan kuma gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya ce zai tuntuɓi takwaransa na jihar Kano Abba Kabir Yusuf domin yanke shawara akan kuɗin diyya da za a biya iyalan mafarautan da aka kashe a garin Uromin jihar. A jiya Juma'a sakataren yaɗa labaran gwamnan Fred Ichiro ya ce za a cimma matsaya a tsakanin gwamnatocin jihohin guda biyu, kuma za a bayyana wa jama'a matsayar da aka cimma. A yayin da yake karɓar wata tawagar wakilai a ranar Alhamis, Okpebholo ya ce gwamnatin tarayya bisa haɗin gwiwa da gwamnatin jihar ta kafa wani kwamitin da zai yi duba da yanayin da mummunan al'amarin ya faru. Okpebholo ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai ji daɗin abin da ya faru a Uromin ba, kuma ya ƙudiri aniyar tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar don kowa ya samu damar yin rayuwa tare da kasuwancinsa. Gwamnan ya kuma ce tawagar wakilan gwamnatin Kano sun kai masa rahoto, kuma iya gwamnatin jihar ta Edo ce take da wannan rahoton. A ƙarshe ya ce za su duba buƙatun da gwamnatin Kano ta bijiro da su, tare da cewa za kuma su tuntuɓi gwamnan na Kano akan halin da ake ciki. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran daren kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya aiko mana saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, Instagram, Telegram, X har da TikTok. Kafin labaran su ɗora, za mu je mu karɓi waɗannan saƙonni.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natsa suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Ƙungiyar jagororin Arewa ta North of wato ƙungiyar jagororin Arewa ta League of Northern Democrats ta yi Allah wadai da kisan mutane 52 da basu ji ba basu gani ba a ƙaramar hukumar Bokkos da ke jihar Filato, inda ta bayyana kisan a matsayin rashin imani tsantsa. Ƙungiyar ta kuma bayyana kaɗuwarta dangane da ƙara tsamar rashin tsaro a yankunan Bokkos da Mangu da ke jihar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Dr. Ladan Salihu ya fitar a yau Asabar, Sun buƙaci gwamnatocin tarayya da na ƙananan matakai da su shawo kan matsalar da ta ta'azzara a yankin. Ta kuma yi kira da a gaggauta ɗaukar matakin gurfanarwa da hukunta waɗanda suka aikata laifin, tare da buƙatar gwamnatin da ta tabbatar da an yi adalci. Ƙungiyar ta kuma yi addu'a da bayyana jaje ga wato da goyon bayanta ga al'umma da gwamnatin jihar ta Filato da kuma iyalan waɗanda abin ya ritsa da su. A ƙarshe ta yi gargaɗin cewa rashin shawo kan matsalar tsaro a jihar ka iya mayar da yankin wata matattara ta rikici a ƙasar, tare da kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da duk wani abu da ake buƙata don wanzar da tsaro da kawar da zubar da jini a yankin. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Delta ta bayyana cewa ta hallaka mutane huɗu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne da suka addabi yankunan Ogwashi Uku da kuma Ubulu Uku. Mai magana da rundunar, wato mai magana da yawun rundunar, SP Bright Edafe ne ya bayyana hakan a yau Asabar a garin Asaba, babban birnin jihar. Edafe ya ce biyo bayan sace wani likita ne a yankin Isele Uku a watan Afrilun da muke ciki, kuma ba a sake shi ba har sai da aka biya diyyar naira miliyan 15 tare da direbansa. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Olufemi Abaniwonda ya umarci jami'ai na musamman da su gudanar da bincike don tabbatar da an kamo waɗanda ake zargi tare da hukunta su. Biyo bayan umarnin nasa ne kuma jami'an suka aiwatar da sumame jiya Juma'a tare da kama wani mai suna Abubakar Usman, wanda ake zargin shine jagoran masu aikata laifin. Ana zargin su ne dai da hannu wajen yin garkuwa da wasu manyan mutane da sauran al'umma a yankunan Ogwashi Uku, Ibusa, Ubulu-Uku da ke jihar. Edafe ya ce sumaman nasu ne ya yi sanadiyyar kama masu laifi a maɓoyarsu a jiya Juma'a da ke dajin da ke kan babbar hanyar Asaba zuwa Agbar. Mai magana da yawun rundunar ya ƙara da cewa an garzaya da waɗanda suka samu ciwo zuwa asibitin Ogwashi Uku kafin daga bisani a tabbatar da mutuwarsu baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa rundunar ta samu nasarar gano kayayyaki da suka haɗar da bindiga ƙirar AK-47 guda uku da kuma abubuwa masu fashewa guda 90. A nan kuma rahotanni daga jihar Filato sun bayyana cewa an hallaka wani uba da 'ya'yansa biyu a ƙauyen Zogu da ke Mango a cikin ƙaramar hukumar Bassa ta jihar. Mai magana da yawun ƙungiyar ci gaban Irigwe, wato mai magana da yawun ƙungiyar ci gaban yankin Irigwe Ida Isam Jigo ne ya tabbatar da lamarin ga manema labarai a garin Jos. Jigo ya ce mutanen da aka hallaka sun haɗa da Wayi Gebe mai shekara 56 da Zu Wayi mai shekaru 25 da kuma Henry Wayi mai shekara 16. Kakakin ƙungiyar ya ce an kashe uba da 'ya'yan nashi ne a cikin dare a lokacin da suke tsaka da yin bacci. Yana mai bayyana lamarin a matsayin rashin wato yana bayyana lamarin a matsayin rashin imani. A cewar sa an sanar da shugabannin ƙungiyar ci gaban Irigwe Eda faruwar lamarin na ƙauyen Zogu Mango wanda ya sanadiyyar hallaka uba da 'ya'yan nasa biyu, inda ya ce wannan harin na baya-bayan nan ya kai ga hallaka mutane tara a cikin makon nan kaɗai. Aida ta kuma nuna damuwarta akan ƙara ta'azzarar matsalar rashin tsaro a yankin Irigwe, inda ya yi kira ga jami'an tsaro da su yi dukkan abin da ya dace domin kawo ƙarshen matsalar da take faruwa a yankin da kuma kama masu aikata laifi domin ganin sun fuskanci hukunci. Sai dai bayan faruwar lamarin ba a samu ji daga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Operation Safe Haven ba, Manjo Samson Zakum, da kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Alabo Alfred bayan aike musu da saƙo. Masu kallo, duka-duka ƙarshen labaran daren kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa mu kwana lafiya.